Barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu kala-kala, akwai shirinmu kuma na jiya, shekaran jiya, satin da suka wuce ko ya wuce, da watanni da shekarun da suka wuce. Kan wannan site za ku samu shirye-shirye mu tun farko har ƙarshe, ku listen. Yau akwai wato wani very educative discussion ko presentation on Qibla FM. Kuma kafin wannan presentation kuma akwai wani babban tambayan da zan zo mu jefa. Mun zo mu jefa wannan tambayan nan ba da jima ba, within the next 20-30 minutes. Amma an buga ƙarfe 8 na dare agogo na Ghana, agogo na Najeriya kuma ƙarfe 9, Sheikh Dr. Muhammad wato Hussein Sani Hussein Nince ya zo ya join mu. Malamin nan da zai reveal telephone numbers na Allah, nambobin wayan kiran Allah zai reveal on Qibla FM. Ya baka mamaki. Ubangiji Azza wajal, nambobin da ake kiran shi da shi, zai zo reveal wannan abin nan on Qibla FM. Daya bayan da kuma zai bayani, kuma bayani na zai yi nan dole ne sai ka samu takarda da abin rubutu ka take note, domin yana da deep, yana da nauyi. Nambobi ne fa za ka da ka kira Ubangiji waya. Kai, wani bayani na nan, sai ka ji bayani. An baka kwantar da hankalinka ka ji bayanin ba, kana kama how possible, how possible Ubangiji namban wayan kiran shi? Duk abin da nake tunane kenan. Amma har yanzu nan shi na gan ya zai fito, wani hujja zai fito da su a ce wai namban kiran Ubangiji. Amma shi na kaman wa ma zalika ala bi aziz, bai sha Allah iya yi irin wannan abin ba. Kuma ina gangan tun da Sheikh Muhammad, wato Dr. Muhammad Sani Hussein Nince ya ce akwai, ya karanta ni ya gani, ya ga nambobin, wai yana nan kuma nambobin nan. Shi san aka buga ƙarfe 8 na daren nan agogon GMT kenan, agogo na Najeriya ƙarfe 9 na daren yau kenan, daren nan za yi wannan tattaunawan Qibla FM. Ya very deep and engaging, very educative. Isa ku kasance tare da mu nan mun zo da mu shirin nan. Kuma in kana da wani tambaya ne ko a ka ci karo da fahimtar wani abin da zaka ji bakin Dr. Muhammad Sani, to kana welcome ka kira shi kan namban Qibla FM, ka zo ka ce mishi, "Hey doctor, nan ga kaza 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 kaza, ko nan kaza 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 kaza." Ina da imani zai saurara abin da zaka faɗi, yi auna. In dai ka zo da gaskiya ne ya karɓi, in dai ba ka zo da gaskiya kuma ba ne ya wulgi da shi. Domin shi Dr. Muhammad, yes, in ya sa zai yi magana, in ya sa kan magana, to ya yarda da maganan nan ne, ya yarda da maganan nan kamar shi ne gaskiya. Amma bai kuma kulle kunnuwan shi yana expect kuma kan ba samu wani wato wani bayani kuma daban, kila wani abin da zai fito da zai sa shi ya second look abin da ya faɗi na. Amma ya ce wai inda ba ka kawo wanda yake ya fi wannan nan gaskiya ba, ko a wanda yake shine gaskiyan da zai karyata abin da shi ya faɗi nan, ya karanta nan ba, wai ka forget it. Wai sun baka gaskiya, ya ba da gaskiyan nan, ka doki gaskiya, ka doki karatu, in baka ba ya san yadda zai da kai. Shi yasa Allah kamu lokacin shirin na Qibla FM, 8 p.m. agogon Ghana GMT, a agogo na Nigeria kuma zai kama 9 p.m. Until wani lokaci, ku take break, mun dawo right back nan zuwa kusan minti 20, mun zo mu ajiye wannan tambayan da za mu ajiye nan, wanda yake babban tambaya ne da ina neman answer ko muna neman bayani kan shi. Nan zuwa minti 20 wani tambaya ne za mu zo mu ajiye, sannan a biyo da bayani kan shi.
Na san mutane 99.99% ba za su su amsa wannan tambayar da zan kawo gaba, amma ya fito nan zuwa minti 20 on Cable FM. Salam.